A labaran za ku ji cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka. A kuma labaran za ku ji cewa sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattijai Natasha Akpoti ta maka Akpabio a kotu kan zargin ɓata mata suna. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an cimma yarjejeniyar baiwa Amurka damar haƙar ma'adanan Ukraine. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka rubu'i na huɗu na shekarar 2024, haɓaka mafi sauri a cikin shekara 3, kamar yadda alƙaluma suka nuna a ranar Talata. Arzikin cikin gida na ƙasar nan ya haɓaka da kashi 3.84, sama da kashi 3.46 da aka samu a rubu'i na uku na shekarar ta 2024. A rubu'i na biyu na shekarar ta 2024, tattalin arzikin ya haɓaka ne da kashi 3.19, yayin da rubu'i na farko kuma ya haɓaka da kashi 2.98. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar nan ta ce ɓangaren tafiyar da ayyuka na tattalin arziki shine kan gaba wajen haɓaka da kashi 5.7 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabace ta. A shekarar ta 2024, jimillar tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka ne da kashi 3.40 idan aka kwatanta da kashi 2.74 a shekarar 2023. Duk da haka, haɓakar ba ta cimma alƙawuran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan da kashi 6 ba a shekarar ta 2024. A nan kuma wani taron ƙoli na haɗin gwiwa tsakanin shugabannin ƙasashen gabashi da kudancin Afirka sun naɗa sabbin wakilai domin jagorantar sanya ido kan ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wakilan sun haɗa da tsofaffin shugabannin Kenya da Najeriya da Habasha, inda Olusegun Obasanjo ya kasance ɗaya daga cikin sabbin wakilan da za su jagoranci wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Muhimman batutuwan da za su mai da hankali a zaman lafiyar da ake ci gaba da ƙoƙarin tabbatarwa sun haɗa da aiwatar da tsagaita wuta cikin gaggawa da sake buɗe hanyoyin shigowa da kaya domin shigo da kayayyakin jin ƙai. Za kuma su yi ƙoƙarin ƙwato filin jirgin sama da ke Goma, ɗaya daga cikin biranen da 'yan tawayen M23 da ke da goyon bayan Rwanda suka ƙwace. Matatar man fetur ta Dangote ta ce tana da fetur mai yawa a lalitarta da zai ishi buƙatun 'yan ƙasar nan baki ɗaya, kamar yadda shugaban kamfanin Aliko Dangote ya bayyana. Hakan na ƙunshe ne cikin wani jawabi da ya yi a ƙarshen mako. Dangote ya ce matatar na da mai sama da lita miliyan 500. Kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da direbobin manyan motocin masu dakon mai ke yajin aiki a jihar Legas sakamakon abin da suka kira cin zali da 'yan sanda ke musu a titunan birnin. Ya kuma shaida cewa damar matatar an yi ta ne domin biya wa 'yan Najeriya buƙatunsu da ma Afirka baki ɗaya. A wani labarin kuma, sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattijan ƙasar nan Natasha Akpoti ta shigar da ƙara a kotu tana ƙalubalantar shugaban Majalisar Dattijai Godswill Akpabio kan zargin ɓata mata suna. Natasha ta shigar da ƙarar ne gaban babbar kotun tarayya a ranar Talata, tana mai kiran Akpabio da babban mai taimaka masa. Ta kuma nemi kotun tarayya da ta umarci waɗanda ake ƙara su biya ta naira biliyan 100 kan zargin ɓata mata suna, sannan a biya ta naira miliyan 300 a matsayin kuɗin shigar da ƙara. Akpoti, wanda lauyanta Victor Giwa ya shigar da ƙarar a madadinta, ya bayyana cewar kalaman da babban mai taimakawa shugaban majalisar dattawan ƙasar ya wallafa a shafin nasa na Facebook. Barista Giwa ya yi zargin cewar kalaman ba komai ba ne illa ɓata suna da tsokanar faɗa da ƙasƙantar da ita a idon abokan aikinta da sauran al'umma. Sanata Natasha ta buƙaci kotun da ta haramta wa waɗanda ake ƙara ko makusantansa daga wallafa duk wani rubutu na ɓatanci a game da ita. A makon da ya gabata ne Sanata Natasha Akpoti ta bayyana damuwarta kan yadda aka baiwa wani ɗan majalisa wurin zamanta saboda wasu sauye-sauye da aka yi a tsarin zaman majalisar, inda ta ƙi amincewa da sauyin wajen zama da aka yi mata, wanda hakan ya janyo cece-kuce a tsakaninta da shugaban majalisar dattawa. Tuni aka umarci kwamitin ladabtarwa na majalisar dattawan da ya gayyaci Sanata Natasha don bin ba'asin kan rikicin sauyin wajen zama. Da ƙetare, jami'an gwamnatin Ukraine sun ce an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar da Amurka kan haƙƙin haɗin gwiwa na haƙar albarkatun ƙasa a Ukraine. Babu cikakken bayani kan yarjejeniyar, amma rahotanni na cewa Amurka ta jingine wasu daga cikin buƙatunta masu tsauri da ta gabatar daga farko. Shugaba Donald Trump ya yi ta ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar kwasar ma'adanan ƙasa na Ukraine a matsayin ladan taimakon da Amurka ta baiwa Ukraine game da yaƙin da take da Rasha.
Tun farko Ukraine ta yi watsi da batun, sai dai yanzu babu tabbas kan ko Ukraine ɗin ta samu tabbaci na tsaro daga Amurka kamar yadda shugabanta Vladimir Zelensky ya nace kai kafin ya amince da yarjejeniyar. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labarin tun da fara kun ji cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka. A kuma labaran kun ji cewa sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya majalisar dattijan ƙasar, Sanata Natasha Akpoti, ta maka Akpabio a kotu bisa zargin ɓata mata suna. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an cimma yarjejeniyar baiwa Amurka damar haƙar ma'adanan Ukraine. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni da shirye-shiryenmu da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.